والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم جدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ عمر بن قائد الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا أئمة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna cikin fasali na 12, muna zama kuma na cikin rimahu na 61. Muna fatan Ubangiji Allah ya fahimtar da mu abin da mu sani ba. Innahu waliyun qaribun mujibun. Wasqina Allah min faidi Abul faidi wa min faidi sahibul faidi wa min hadarati sayyidil wujudi bijai rasulihi. وقال يا الإمام أبو قاسم القشيري في رسالته. أبو قاسم القشيري ya faɗa cikin risalansa domin yana bambantar da maratibu salasa ne. Ulama'u al'alimu billahi, al'alimu bi amrillahi, al'alimu billahi wa bi amrillah. Kowa akwai alimun wanda malami ne shi amma na talimi ne. Akwai kuma malami na tarbiyya, akwai kuma malami na tarƙiya. Duk ana samu, kowanne kujerarsa daban-daban ne. Yanda malamin firamare daban, malamin sakandare daban, malamin high institution daban. Kowanne akwai abin da ake ba wa mutum a level ɗin ƙwaƙwalwarsa ya kama ya tafi da shi. Amma fonda shine awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi summa ma'rifatu ma yaslu bihi fardu aini. Fonda kenan. Daga nan yadda ka koma, za ka koma da kan shiga a ce science ko art, kana tafiya sai kuma ka samu ɓangare ɗaya kai ta hasisi da shi. To haka abubuwan suke gudana a duk duniya na musulunci da wanda ma kishi ba na musuluncin ba. To idan ana magana a nazari, ya zamo ilimi kenan ɗabi'i, ka hau wani level ne, ba a primary level kake aikin ba. Amma ina na magana ne ta'alimi, to wannan ilimin da shi ake amfani. Amma in ka hau ka tafi, to kana da abin da za ka yi tahassusi da shi bayan ka san ABCD, ka haɗa ABCD an domin a primary ai akwai level ɗin da ake tsaya maka a cikin karatu. Eh, Akwai level ɗin da ake tsayawa. In wanda suka yi nisa a karatun a zamanin da a firamare da suna iya riƙe gwamna. Yanzu masu secondary senior za ka je ba su fahimci turancin da masu firamaren da suka ma fahimta ba. To yaya kuma wanda ya yi high institution, ta yaya za ka yi ka haɗa su da irin yanzu? Ba iri ɗaya ba ne. To wannan adalci ne mutum ya ware kowanne ya ba shi haƙƙinsa. Wati kulli zai haƙƙin haƙƙahu. Yana cewa yajibu alal muridi, kaga muridi da muta'allimun ɗaya ne, amma muridi ana nufin in aka zo wannan gurin sali ya shiga, ya riga ya gama da sakandare, ya gama da firamare da sakandare, ko kuma yana sakandare, to sunan shi muridi. Amma in kuma ba a nan ya zama muridi ba, to za a ce da malamin mutadi'i, wato muta'allimun da muridi matsayinsu da, sai dai wannan almajiri ne na sufaye, wato almajiri dan abu uku. Sufaye suna cewa, musamman Imamu Shafi'i yana cewa abin da ke sa hankali, ka zamo kana da hankali, zamanka da malamai. Zama da malamai na sa hankali, zama da salihai na sa hankali, kiyaye abin da ba ruwanka yana sa hankali. Wannan abu uku suna sa mutum ya zamo mai hankali. Zamanka mujalasatul ulama'i wa mujalasatul salihina, zama da malamai da zama da salihai da kuma fita cikin abin da ba ruwanka. To wannan hankali yana ƙaruwa da irin wannan. To abin da ake nema, kaga zama da malami da zama da salihi, da ba za ka shiga abin da ba ruwanka ba. Ai kaga ai makaranta ce, ko da ka yi karatun ta'alimi misali, in baka kiyaye ba, ba za ka samu hankali irin na wannan mai hankalin ba, ba za ka samu ba. Shehinmu kuma yana cewa yawanci mutum shiga abin da ba ruwansa shi ke sa shi tuntuɓe. Eh, ka shiga abin da ba ruwanka, amma duk abubuwan da za ka yi ya zamo abin da za a yi in ba ruwanka a ciki, to ka jingina abin kawai. To yana kuɓutar da mutum cikin ayyuka da yawa. Eh, eh. Amma ba kana ganin an yi kaki an zubar a hanya, ka ce wani shege ne ya tofa, sai a yi sa babanka ne ya tofa baka sani ba. Kaga ka shiga abin da ba ruwanka ne. Kuma shiga abin da mutum ba ruwansa mafi yawa shi yake sa wani lokaci tuntuɓe, taka wani abu, wasu abubuwa da haka mutum yana shiga cikin fima laya anihi ne. To a sufanci in aka gaya maka haka, kai muridi ka kiyaye, to sai ka ga kana tsallake gadon bala'i wanda ya yi karatu sai ya gani a rubuce, ya yarda ya sani tukuna, to ba zai tsallake wannan bala'in ba. Kaga allazina yu'minuna bil ghaibi kenan. Eh, su matakan sufanci allazina yu'minuna bil ghaibi ne, Su ba ƙuru-ƙuru ba ne, dole sai sun ga abu tukuna sai sun yadda. Abinda ba su sani ba, abinda ba su gani ba, shi fi yawa. Eh, shi fi yawa. To kuma an gaya maka ka ce ƙarya ne, tunda baka gan shi a rubuce ba, to ba za ka yadda ba. Wannan damuwa ne, Allah ya kiyaye. Yajibu alal muridi an ya ta'addaba bi shekhi. Ya wajaba akan muridi yayi adabi da shehi, kaga an yi diyahu. Eh, ta'addubin kenan. Eh, adabin da ake nufi shine in an ce kana azumi aka ce maka ka bar azumin nan ka sha ruwa, na farilla ne, a'a na nafila ne, shi me ya gano maka? Da yawan lokaci akwai wanda farillan azumin baya kansu suna yi. To in kamar marasa lafiya, kamar masu irin ciwoyin nan, to shehinka zai iya cewa ka bari ka sha ruwa. To in ka ce haba kaza kaza kaza, sai a barka, za ku gamu. To haka balle kuma a nafila, balle a nafila. In mutum ya ji irin wannan ya kiyaye shari'an abin, haka abin yake a shari'a. Yawa, to da yake midiya ce, sai mutum ya fito sai kawo waɗansu abubuwa ya yi tsammani kuma shari'a ta bayar. Saboda akwai mutane shida wanda azumi baya kansu koda na farilla ne. Mutane shida, shehun harimun ga su shida ne baya kansu. Kaga watan Ramadana ne amma ba a yadda kai azumin ba. Yawwa, to dole ana kiyayewa don ba za ka burge Allah da aikinka ba. A'a, ba wani abin da za ka yi ka burge Allah, ka bi umarni. To min babil adabi, sai in an gaya ma abun sai ka bi. Haka ya kamata, saboda an riga an taro ilimin. Yanzu mutum nawa ne a fiƙihance ya san mutane nawa ne ake ɗauke musu azumi? Kaga sai mutum ya yi karatu ya sani. Wanda bai yi karatu ba ai bai san hakan ba. Amma zama da malamai fa yana sa sani. To malaman fa su sun sani, su sun sani. Saboda haka in suka ce maka kaza ka bari, sun san kana cikin zubin wanda kana da rangwame a kanka. In ka ƙi kuma in ka yi sai a samu damuwa na aka samu. Allah ke yi. Fa in lam yakun ustazan, fa in lam yakun lahu ustazan, idan mutum ba shi da shehi, la yaflifu abadan, ba zai tsira ba. Ai dan buga-buga ne, yanda ka san masaki a kan ruwa. Eh, in an yi nasara a kai, in ba a yi nasara ba, kawai gashi nan ne haka yake tafiya. Haza wannan Abu Yazid al-Bustami yana cewa man lam yakun lahu ustazan, duk wanda ba shi da shehi shine ustazin, fa imamuhu ash-shaytanu, to shugabansa shine shedan. Allah ya kiyaye mu. Wa fi khulasatul mardiya, a cikin littafin khulasatul mardiya, fala budda min mu'addabin, babu makawa ga mu'addabin, wanda yake yin tarbiyya wa mutane, wa ustazu. Dole sai ka samu malamin da zai, fala budda min mu'addabin, babu makawa sai ka samu shehi. Kaga nazari kenan. Eh, fa inna tariqa, domin shiga hanyar Allah, lama kana fi gayati sharfi wal izzati, saboda yadda yake cikin ɗaukaka da buwaya. Hanyar Allah akwai ɗaukaka, akwai buwaya a ciki. Haffat bil afatu, sai aka lulluɓe shi da laifuka.
Sai aka lulluɓe, ba za ka gane ba. Eh, wala qawadi, aka sa musu abubuwan nan in ka je kawai sai ka ga kaya ne, amma kana wucewa ba kayan ba ne, amma za ka gani. Wal umurul muhlikati, da kuma al'amra na halakarwa min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Saboda menene? Haza'inul minani ala qanadirul mihani. Duk taskan arziki sai ka gamu da gadon bala'i. Ka sani baka sani ba, haka abun yake tafiya. Kana tona rami neman dutse, kana neman dutse har ya rufta maka baka sani ba. Kai abin neman ka kana ganin kai kusan samu. To wannan shine ake nufi da halaka. Abubuwan suna zuwa mutum, duk abin da kake ganin abin nema ne, to balle al'izzu wa sharafu. Al'izzu wa sharafu, dole akwai abubuwa wani suke kewaye da su. Fala yasluku, ba kowa ne ke shigan wannan hanyar ba illa shajja'u, sai mai ƙarfin zuciya, muqaddamun, kuma wanda za a gabatar da shi. Eh, ai duk wanda yake, ai abin da ya kamata, waye a gaban yaƙi? Ai shugaba ne. Me yasa yake shiga? Ransu ɗaya ne, amma shaja'a ne, ana ƙarfafa mutum ne ya tafi. To haka a wulaya ma haka ne, domin ai an ka shiga gurin da wanda yake bayan ka bai zo ba, ka san abin da bai sani ba. Saboda haka tun da ka yi wannan aikin, Allah ya yi aikin da kai, to ai ba iri ɗaya ba ne kenan. Dole labudda an tuƙaddima hu, haka abin ya kamata. Wa yakunu ma'ahu dalilun, ya zamo yana da dalilu, shine wal wajhu zu sham'in alamar ramahu yuya ala audin nabadil ajaladi, inji mai daliya. Guri ne mai wuyan tafiya, mai wuyan tafiya. Gashi sun ce yana da wuyan ganewa walau du'aimi sadi. Akwai wani masanin hanya a zamanin Larabawa suna kiran shi du'aimi sadi. Duk garin da zai tafi, wa bin nujumihum yahtadun. Kasan Larabawa ba sa tafiya da rana, da daddare ne, saboda da tauraruwa suke ganewa. In suka kalli taurarin sai su dinga buga tafiyan kawai, da taurarin suke gane guri. In ba taurari ba tafiya, saboda fili ne ba wani alama wace hanya za ka bi, me alama? Eh, ba alama. Eh, ka gani, wa bin nujumihum yahtadun. To idan an ce maka fili ba wata alama, ba dutse, ba komai, filin Allah ne kawai, amma ana son ka riski gari kaza, ta yana za ka yi? A sahara in kana jirgin sama, in kana tafiya, in ka je sahara da rana, za ka ga ba wani abin da za ka gane mai alama, ba alama, tafiya kawai ake yi. To irin wannan, to ya za ka yi ka ɓulla garin da ake son ka ɓulla kuma ba hanya? To kaga labudda an ta ji dalila, shine waye ya ka zuwa garin kuma ya kai riskar da kai da ainul muradi, shine fa halaran sayyidul wujudi. Shi yake nufi, manzo Allah yake nufi. Duk wannan zagaye-zagayen ana neman a riski ainul muradi ne. Eh.
Wusulu jami'il maskina bi habliya ta haƙaƙo man lam yukazzib bi raibiya. Wahina izin, to daga nan ne taqawul fa'idatu, za ka samu fa'ida. Ƙala Shehu Jibrilul Jarmabazi, Shehu Jibril Jarmabazi ya ce, ƙadar sallahu sirruhu alaziz. Aiwa sadiku, ya kai mai neman shiga hanyar bayan Allah, la tadkhul hazil badiyatil muhlaka. Kar ka shiga wannan dajin wanda in an shiga ana halaka, illa an takuna fi hafarati atba'il hadarati annabawiyya, sai ka samu suwaye jagorori wanda za su kai ka hadara manzo Allah. Suwaye, eh, ka samu haka tukunna. Wa yakunu qadamuka, sai ya zamo ƙadaminka dalilul qatai hazil bariya, wannan dalilun shine ya zamo dalun mai nuna maka, mai sanin hanya ne, gairar maratin, ba so ɗaya ba. Ya san hanyar, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, to shi ya kamata. Wa bi a ƙadamin sidqihi, sai ka ɗora ƙafan gaskiyansa ala asari ƙadamin nabi, yana tafiya ne akan gwadabin ga yadda abin yake tafiya. Eh, shine Shehu Ibrahim yake cewa wa fasgaru atba'i bari'un min ash-shirki, asgaru atba'i bari'un, ƙananan mabiyana ba maganan shirka ba, sun kuɓuta daga shirka, ba ma ni ba. Eh, amma fajawfi ba fi fil ma'arifi lan turam faqad kasura al-aqdabu an darki sha'awiya sha'awiya, fagen da Allah ya buɗa mun na tafiya wajen manzo Allah, to da yawan ƙudubai ba su iya samun wannan ba, kuma aikin haka ne, saboda almajiransa ya nuna maka, almajiransa kawai sun nuna maka. In an ce maka waye almajiran Shehu Ibrahim kawai a duniya, to za ka ga a ƙarancin shekarun za ka samu wanda waliyin da aka yi shi shekara 1000 ba shi da almajiransa ne na ba shi da almajiran Shehu Ibrahim, amma ya shekara 1000, kuma wali ne sananne, amma aikinsa ba buɗa masa irin yadda aka buɗa Shehu Ibrahim ba. Kaga kasurar alƙada ba an darki shawiya, eh, ko za sun yi to ba su kai ba, sun takaita. Wannan kuma kyauta ce ta Allah. Gairu man harifin, babu wani abin da za a canza shi an jarata ɗarikin mutabiya, daga hanya ta mutaba. Wala ya haɓa, babu abin da yake buya alamar lahu adanar dirayati, ga wanda yake da mafi adanar dirayati wal fidanati, da mafi ƙarancin diraya da hankali, anna saira fi alimin shahadati, tafiya a cikin alamin shahadati, allazi huwa alamul jismaniya, wanda shine alamul jismaniya, barran wa baharan, babu abin da ya buya gare shi, ya san wancan. Kaga ka ba wa kanka wawa wa talif murabbiyan, ka gani, ka nema mai tarbiya khabiran, khabiran masani, nasihan mai nasiha, kamila irfanin masanin Allah, imaman shugaba, salihan mutumin kirki, malakun nafsaka, ka ba shi amanan kanka, shine a nan ake nufi. Ka san abun tsakanin tafiyar ruhi da tafiyan jiki.
Ya ruhi yake tafiya ya sadu da Allah, ya gangan jiki yake tafiya ya sadu da Allah, ya ruhi yake tafiya wajen riskan sayyidina Rasulullahi, ya gangan jiki yake tafiya wajen riskan sayyidina Rasulullahi. Ka iya bambance aikin jismani da ruhani? Ka iya bambance shi? In baka iya bambance shi ba, a me kake musu? Domin kowane aikinsa daban ne. Gangan jiki taharruki ne. Ko a fiƙihun sallah akwai aiki, akwai ƙaulu, akwai ƙaulan, akwai fi'lan, kuma sun yi musharaka, amma kowane daban suke, amma kuma dole an haɗa su waje ɗaya. Wanne ka fahimta in an zo za yi magana akan ilimi, wanne ka fahimta tukuna ka haɗa su har ka zo ka ga malamai matsayin jahilai? Da hayaniya shine za ka haɗa malami da jahili ka sashi a mizani ɗaya? Akwai aiki, Allah ya sauƙi. Iza kana bi gairi dalilin, in ya kasance ba wani mai nuni, ya kunu galib fi halakun. In babu dalili mai ɗan jagora, to aksarin tafiyan mafiya yawa halaka kawai ake fadawa. Fadalan balle an yi sala ilal maqsudi, balle ka je garin, shine ka sadu da Annabi Muhammadu. Yawa ba za ka je garin ba balle ka sadu da abin nema. Fa kaifa, to ta yaya fi alimul gaibi, a kuma alamul gaibi allazi laysa min qibal mahsusati, wanda ba ta ɓangaren abun motsi ba ne. Fa yajibu ala man fihi qalbihi da'atu safari, ya wajaba ala man fi qalbihi, ga wanda zuciyarsa da'atu safari, an yabzula judahu, wanda yake neman tafiya wajen Allah, an yabzula juhudahu, ya mayar da hankalinsa fi dalilil arifi, ya samu ƙa'imi, shine wa ɗalif, shine ɗalif murabbiyan kenan, ka nemi murabbi ƙa'imi, shine dalilan arifan masani bil alamati, ya san hanyoyin, habiran, ka gani, habiran ƙwararre bil mahaliki, saboda kar ya halaka, wal mahawifi, ya kauce da abin tsoro, wa addabar durub, ka sa shi cikin wannan tsarin, kada hazil bawad, sai ka keta wannan dajin gabaki ɗaya, almubidatu bi qidmi sidqi miraran, wanda za ka rataye cewa ka bi nan kawai ka bi, ka bar nan ka bari, ka bi nan ka bi, haka ya kamata. Ka kuwa ai asidiku shine zai sa yarda da wanda aka ɗora shi akan abu, shine zai sa ka zauna lafiya. Wa aksaru maji'ahu, mai yawan zuwa wazihab da komawa, tafiya da komawa, fiya ba da an wasala ilal ka'abatul haqiqa, bayan ka sadu da ka'abal haqiqati, shine ka sadu da manzo Allah, shine ka'abul haqiqa. Fa idza wajada misla hadha dalil, idan ka samu irin wannan, shine shehinka, shine murabbinka, shine jagoranka, to sallim nafsahu ilayhi, ka miƙa masa kanka. Malihu nafsaka kenan, fala tudabir, kar ka juya baya. Wata barra aminu, ka kuɓuta daga barinsa. Wai talaqu ihtiyaruhu salasan, ka saki zabi guda uku. Wa ibnihi, ka ƙarar da kanka fi ikhtiyarid dalili, wajen abin da ya faɗa kawai.
Wa iradati, abin da yake nufi, fa idza fa'ala zalika, idan ka aikata wannan, ista'adda li tasarrufi shaykh, to ka yi tattali wajen tasarrufin shehi, ka shiga cikin abin da ake nufi kenan. Ka kuma wanne ne wanda Qur'ani bai zo da shi ba? Fala tusahibni, me ce? Hadiru sa'at biyuka ala an tu'allimani mimma ulimta. To sai ce me? Ba za ka iya ba. Sai ce in za ka yi ga sharadi, fala tasalni an shay'in hatta udisu laka minhu zikira. Sai na gaya maka ga abin da za a yi, in na faɗa maka ka canza, za ka shiga damuwa. Haka aka bi. Wa fi hulasatul mardiya, a cikin hulasatul mardiya aidan, ilam ayyuhal murid, ya kai dan wa muridi, in ilam ayyuhal murid najata nafsaka, idan kana son ka tseratar da kanka, anna awwala ma yajibu alaika, farkon abin da ya wajaba akan muridi, qabla kulli shay'in, kafin komi, dalabu shehi, ga nemi shehi, yubassiruka bi uyubi nafsika, ya buɗe maka idon zuciyarka don ka san meye laifinka. Meye laifinka? Ai da yawa mutane a kife suke. Na farko ma mutum bai ma san meye laifinsa ba tukunna. Shi yana ganin in an ce ka yi istighfari sai ce ba laifin me yi dai sai ya yi istighfari. To kaga daga wannan kalman kawai ka san mutum jaki ne. Laifin me yi da za a ce sai ya yi istighfari, ai jaki ya fi shi. Saboda idan har kana ganin baka da laifi, to rashin ganin laifinka ma laifi ne. Rashin ganin laifinka ma laifi ne. Wato kana ganin kai tsarkake ke kenan. Fala tuzakku anfusakum. Kuma ba halin a zuwa ce ma kai mutumin, ba halin ka ce ni fa mutumin kirki ne. A sai dai a ce maka kai mutumin kirki ne, haka ya kamata a ce ma. Amma ka ce kai mutumin kirki ne, ta ina? To irin wannan yubassiruka bi uyubi nafsika, ya sanar da kai aibin kanka. Irin yi da mutum, yawancin abin da aka sani na zunubi aksari in ka karkare ba zai wuce guda 20 ba. Abin da mutum ya fi sani, ƙarya, sata, zina, shan giya, maɗigo, irin wayannan abubuwan kwata-kwata in an takura mutum yana ganin in dai mutum baya zina, baya shan giya, baya shan taba, baya sata, baya ƙarya, baya annamimanci, gani yake dan aljanna ne. To zunuban da suke kewaye da shi ya fi 140. Yanzu misali, kaga yi da mutum, kana fita ko kuna zaune ma kai gulman wani, kamar tsarin mata wanda ya fi yawa. Yi da mutum ya fi zina. Yi da wani, ka yi gulmansa, kaga kuma ana yi. Eh, ana yi ko da ido. Alhamzu wallamzu wa sukhriyatu wa wallahi shine ma lulluɓe da mutum. To ka san wayan nan? Za ka ga mutum baya zina misali a ƙuru-ƙuru, amma aika aikan da yake a masallaci, a cikin masallaci, tashin hankali ne. Wayannan shine Allah kiyaye. Wa ya kharjuka an dati nafsaka, ya fitar da kai kar ka dinga bin kanka, ka yadda da kanka kenan. Walau rahilta ila talabi, da za ka tashi ka je neman wannan malamin fi a ƙasar amakin wal biladi, ka je ka nemi murabbi wanda zai sanar da kai wannan, ka gane me illanka. Shi yasa malaman za ka ga duk abin da za a yi, alhamdulillah, za ka ga suna da tawadu, sai suna da ƙasƙantar da kai. Kaga da wuya ka ji mutum ya ce ma shi ne shehuwa ne, yana da wahala, sai yana da wahala. Tunda kaga Shehu Ibrahim duk wasiƙansa na duniya zai ce maka Alhaji Ibrahim ko Ibrahim al-Inyas, Ibrahim bin Alhaji Abdullahi, an dai a wasiƙa ne Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi, duk wannan title ɗin baya sawa. Eh, sai dai kai ka samar. An ka ga an sa a Shehu Ibrahim ba rubutunsa ba ne, an gani an ce masa ne, ladabi ne. To mu kuma nan mutum sai kaga ya ce a Sheikh Muhammadu kaza, to ai daga gani hauka ya tabbata ne, dan baka san aibin kanka ba. Eh, ba halin mutum ya ce malam waye sunan ka, ce malam wane ne, a ai ka buga. Sunan da aka tsayar da shi mujarradi, wanda ya san ka in ya ga dama zai dora maka ya ce ko dai malam wane, sai to ana kira na haka, haka ya kamata. Wannan shine adabu. To wayannan ilalun ma dama baka san su ba, da yawa wani lokaci zaka ji an kai magana da mutum sai ka ji ya ce sunan shi malam wane. To malami daga gani an san an yi tuntuɓe, malam wane, malam wane, bai yi ba. An tambaya shehinmu ya yake cewa malaminsa a Zaria ya zo sai tambaya ya ce yana son a nemo masa wani malami, tsohon malami, yana son su yi hira irin na ilimi. Sai aka nemo masa, aka ce malamin da za a je hira da shi. Da shi malamin shehi ya je za su yi hira akan ilimi, sai ya ce masa kana ganin a garin nan za a samu malamai kamar guda nawa a Zaria? Da ya yi shiru sai faɗi adadin malaman masu yawa. Tun daga wannan magana da ya faɗa adadin malaman, ya ce ai malamai sun kai adadi kaza malamai a garin. Sai gane shi ma jahili ne.
La ilaha illallah.
Tun da ya shiru bai sake magana ba. Sai da gari ya waye sai ya cewa wannan ce ka na ce maka ka haɗa ni da malami mai hankali, tsohon malami, mu yi magana na ilimi, ka haɗa ni na mahaukaci.
La ilaha illallah.
Na tambaye shi wai a garin Zaria akwai malamai, za a samu malamai guda nawa? Sai ya faɗi waɗansu adadi. To a duniya ma akwai malaman haka ne? Ba ma Zaria ba. Ce a duniyan ma akwai malama kamar adadin da ya faɗa? Ai babu. Eh, babu. To haka da haka suke sanin kansu, da haka suke sanin kansu. Eh, idan mutum bai fahimci yadda zai gane abubuwa ba, to sai ka bi malaman nan za ka gane.
Kamar a duniyance ma lokacin da muke ake mana test na BIO za a tambaye ka daga nan zuwa Bauchi kwana nawa ne?
Na'am. Eh, eh.
In ka ce kwanoni da yawa, sai a ce to an ajiye ka.
Eh. Ai ta shirme ne. Ana faɗan kwana, ana faɗan Kwalbati.
Eh, sai a ce Sai su ce kwai ya ka ce mana kwana biyu ne, hagu da dama.
Ana lissafawa.
Shi kenan kwanoni daga nan har zuwa wuce.
Shi kenan. Kuma haka ne.
In ka ci kwanoni da yawa to sai aka ci sai a ajiye ka ce baka ci ba.
Eh. To kaga ilimi kenan. Shi ilimi haka yake, shi abin da yake jahilci, wayo ne wai yake son ya nuna. To da wayo za a ilimi? Allah ya kiyaye.
Allah ya ja kwana.
Amin. Wa qala al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, Imam al-Ghazali ya faɗa fi ihya'i, a cikin Ihya Ulumuddin, fi rubu'ul muhlakati, arba'u muhlakatin, dama yayi akan arba'u muhlakatin, arba'u munjiyatin. Akwai guda abu huɗu da yake halakar da al'umma, akwai abu huɗu da yake tsiratar da al'umma. Ya ce innal murida, shi muridi ya taju ila shehin wa ustazin, yana buƙatuwa zuwa ga shehi, yana buƙatuwa zuwa ga Ustaz, shine shehin, yuktada bihi la mahalatan, wanda za ka yi koyi da shi ba makawa, li hadihi ila sawa'i sabili, dan ya nuna masa hanyar da mafita, ina ne mafitansa. Fa inna sabila dini gamidun, domin hanyoyi na addini gamidi ne ƙwarai, yana da tsauri. Wa sabilu shaidan, kuma hanyoyin shaidan a cikin wannan hanyar na addini kasiratun, suna da yawa, zahiratun, su kuma bayyane suke. Kaga wanne ne na Allah, wanne ne na shaidan? Ya za ka yi ka gane? Shi abubuwan shaidan ya fi sauƙi, ya fi sauƙi, yanzu nan zai tattare ka, ya kallamashe ka, ya saka. Shi kuma na Allah sai ka yi aiki, eh, sai ka yi aiki. Amma shi wancan talle yake ma, shi kuma shaidan daga ya halakar da kai, yana halakar da kai, to an gama, ka zama kwastoma. Eh, in ka zama kwastoma kuma la yutabaru bika, ba itibari da kai. Yanzu nan zai lallabe ka, sai ka an buga foul da kai, an buga ka shiga cikin raga, shikenan sai ɗauke, ya riga ya ribace ka. Ai duk mutumin da mashayin giya ne, ai shaidan ai kwastoma ne. Duk mutumin da mazinaci ne, ai shaidan ya gama da shi. Amma na masallaci ake hari. Eh, mutumin kirki shi ake hari. Yawa, ya za a yi aure gaza shi shine kawai. Ya za a yi aure gaza shi shine haɗo wa'inda suke ma'aikatansa, wanda da su ake harrafa duk abin da ake neman aure gaza. To ya za ka yi in ba inaya ta Ubangiji ba, ba nuna maka mafita ba, ba ka san laifin kanka ba? Yanzu misali, abokance, a ɗauki boko kawai. Boko sana'a ne, ilimi ne, amma ka shiga ka fita lafiya ƙalla. Mutanen ba su da yawa. Saboda yanzu duk bala'in da kake zato inda ya boko ne, to na farko tukuna duk wani ƙa'ida na addini sai an yi ƙoƙari an cire maka shi. Mai karantarwa ma malamin addini ne, amma wallahi shi kansa bai sani ba. Saboda in ka kai higher institution, in dai ka shiga university, to ku lura da 'yan mata da mazan gabaki ɗaya iyayen ba su da hannu a kansu. Wallahi sai wanda Allah ya kwata. Wallahi tallahi. Eh, kana yin magana wa yaran, 'yan matan za su iya ce maka ke ba wayayya ba ce, ba ki san abin da ake nufi ba. Amma duk wani abu za yi ƙoƙari sai an kawar da addinin a jikin mutum.
Haka abun yake. Saboda za ka ga abun mamaki, ba fa a raba wajen maza da mata a cikin classes. Baya yiwuwa a ce wannan mata ne su zauna nan, wannan babu. A cakuɗe kuke, wai shi ne gane addini. In ba yi haka ba, ba za a ma a ganka kana da ƙawa kusa da kai yawa, amma a ga mata sun jiru daban maza, wallahi sai an zo an sassarka su. Kuma ɗan bokon da ba zai yi hannu da mata kansa tsaye ba, bayi da yawa, bayi da yawa. Tun kana ganin laifi ne, sai ka ga abun ba laifi ba ne.
Saboda abin ya yi ba.
Allah ke yi.
Amin shi.
To wayannan da sa'isu ne wanda ake cusawa al'umma. Kuma amma mutum bai san a ina ‘yarsa take kwana ba ko ɗansa yake kwana, amma shi yana nan girin girin yana ganin ya gina masu su duniya kawai ake kwaɗayi. Ya zo, ya zo, duniya da ta zo. Yanzu misali, da Allah nano masji. No masji ne ko? Eh? No masji ko?
Allah ya ƙara lafiya.
Yana ina? Ya gama aikinsa, amma ba wanda yake ɗaukan salarin da ya ɗauka. Yana gama aikin za a kore shi. Wannan mata, wannan ‘yan mata a yau, ‘yan mata ne ya suna su?
Mata.
Na? Mata a yau. Wayannan duk za a cire su, za a watsa su, sun riga sun yi volunteers, sun shigo da abin da ake nufi, duk za a kawar da su wallahi.
Allah ya ƙara mana.
Wallahi. Za ku duba yadda ake ba su lokaci. Haka aka ba wa masji lokacin. Duk za a kawar da su, wallahi tallahi. Haka duniya take. An yi tallan abin da ake nufi a ɓata, an ɓata. Shikenan an shiga wani abu da sunan gyara saboda baibai suke zuwa. Ai kaga karon farko shiga addini suka yi kansu tsaye, suna ganin malaman jahilai ne. Kansu tsaye suna taɓa, kuma Annabi Muhammad suke taɓa a lokacin, amma ban sani ba saboda jahilai ne. Dan da maganan auren yaranta aka fara shiga, kuma akan annabi ne ake irin wannan abubuwan. To kaga yanzu kuma ana tafiya ana ƙirga masu shekaru, sai a ce ayi ritaya ko a ce an kama su da laifi, sai a yi an gama, sai kuma a yi waɗansu a ga.
Mulkin sa ya ƙare.
To haka duniya take.
Allah ya ƙara lafiya shi.
To yaya za ka yi kuma aikinka ya tafi? Saboda baka san addinin ba, amma kana da'awan an haife ka a ciki. Ta aihuwa a cikin addini ai ba shine sanin addini ba. Ba shine sanin addini ba. Shi addini karanta shi ake, sai an karanta shi, kuma bayan an karanta shi sai an ji tsoron Allah. Domin akwai malamin da ba tsoron Allah yi ba, ba maganin tsoron Allah. To haka abubuwan suke gudana. Saboda haka wallahi in mutum bai yi tattali ya yi tallan Annabi Muhammadu ba, to wallahi tallahi ya rushe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya bai yi tattali ya yi tallan Annabi Muhammadu ba, ya duk abubuwansa ya dinga ganin annabi a jiki. Duk abubuwansa ya dinga ganin annabi a jiki za ka yi. Amma ka shara dogon labari ba annabi a ciki, za ka faɗi. Masu hankalin ma za su faɗi, balle marasa hankali wanda aka yi aiki dan kuɗi. Na momo yana ina? A haka ne, to haka duniya, to shekara nawa? Kwata-kwata fa kafa gidan bai kai shekara 10 ba. To amma an yi aikin, an shigar, an gama, an biya ka haƙƙinka, kuma baka isa ka ce Ba kai saka zage su ba, sun san jarin ka yafi na kowa. A haka ne. Kuma mutum baya da zai gyara in dai ba Allah, in ba a jona ka a ɓangaren addini baya da za ka gyara. Babu. An tafi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin shi.
Annabi Muhammad shine abin da ya kamata a sashi a cikin dukkan mizani, mawazin gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in mutum yana da hankali, shan ruwa misali, shan ruwa wannan misali, bismillah, shan ruwa haka, da wanda ya sha da wannan hagu, wannan da wanda ya sha da wannan, da wanda ya sha ya yi shiru, da wanda ya sha ce bismillah, da wanda ya sha ce alhamdulillah, ɗaya ne. To nawa ne sai sun jera wannan ɗin? Shan ruwa ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, babu ɗaya. Cin abinci ba wajibi ba ne, ba farilla ba ne, babu ɗaya. In baka ci ba ka ci ƙaniyanka.
Allah ya ƙara lafiya.
Haka ne, amma kuma ba wajibi ba ne. Kuma ka ƙiwa Allah sallah saboda kana jin yunwa, Allah ce na halice ka, na ce maka dole sai na baka abinci ka yi, ko za ka sani dole ne. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. To wayannan ƙawaidu dole komi sai ka ɗauki abin da annabi ya zo da shi, shine za ka zauna lafiya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, amma liman kana yarjullaha, in dai Allah kake ƙauna, wal yawmal akhir, da ran tashi. Amma in ba Allah kake, kai abin da zaka yi. Hirar da duk suke yi ai ba Allah da annabi ba ne. Abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi. Allah ya tseratar da mu, ya tseratar da imanin mu.
Amin shi. Amin shi.
Eh, wallahi in na ga irin wa'innan abubuwan wani lokaci suka ji tausayin al'umma yadda suke tafiya. Za ka ga gaba, shi yasa tashin kiyama ake rikicewa, shi yasa natsatsun ba su da yawa. Eh, yanzu ranan nan kawai bai isa tuna ma tashin kiyama ba. Ranan nan bai isa ba. A ɗauke ka, ka tsinci kanka a Maiduguri a cikin Sahara. A mafarkinka baka tashi yin hankali ba, sai dai ka ganka a cikin Sahara kana tafiya. Allah yana iya yin haka. A batar da hankalinka ka tsinci kanka nan ɗin. Ko garin gudu ka fita. Gashi nan dai abubuwa da yawa za a iya maka. Ka ji kamar da ka narki. Wannan bai isa ka gane ba, bai isa ka yi sulhu tsakaninka da manzo Allah ba, ku zauna lafiya. Bai isa ka nemi sanin ya za a zauna lafiya a wajen Allah ba. Ya kamata a nemi, kuma ba wani abin da za ka saba da shi in ba annabi ba. Shi ne kawai gaskiya. Dole ya zamo kana ta'alluki da annabi Muhammadu a kowane lokaci. Eh, ko da kana kiransa baya amsawa, to ka dinga yi. Eh, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, asaba da annabi Muhammadu, annabi Muhammadu. Ka ba da komai naka wajen annabi Muhammadu. Shine ƙa'idinka, shine ƙofa na Allah. Allah taimake mu.
Amin shi.
Ah, Allah ke yi. Wa man lam yakul lahu shay'an yahdihi, duk wanda ba shi da shehin da zai ja shi, qadahu shaydanu, to shaydan ko zai ja shi. Eh, la mahalatan, ba makawa, ila dariqihi, zai kai shi hanyar da ya dace da shi. Faman salaka albawadi, duk wanda ya shiga daji, almuhlakatin, wanda ake halaka, bi nafsi, da gansa, min gairi hafirin, babu wanda jagora, faqada hadara bi nafsi, ya shigar da kansa cikin hadari.
Wa halakahu, kuma ya halakar da kansa da kansa. Kuma Allah ce fala talqu aydiyakum ila taluka. Ko wa yakunu almustaqillu bi nafsi, ya zamo mustaqillun tsaye ne bi nafsi, ka shajaratu, kaman bishiya allati tunbitu bi nafsiha, wanda take bubbugar da kanta, fa inna tajufu ala qurdin wayan baqiyat muddatun. Dukkan bishiyar da take tsira da kanta ai za ta bushe. Eh, wayin baqiyat muddatan, ko da ta tsaya tsawon lokaci ne, haka take karewa. Warwaqat la tasmiru, zaka ga ba ta yaya saboda ba wanda ya dasa ta. Falmu utasimu muridu shekhahu, wanda yake kiyayuwan muridi da shehinsa, falyastamsik bihi, yayi masa riko ta masukul ama, irin riƙon nan na makahu in ya dafa yaronsa, musamman ya ji gurin akwai haɗari, to duk da fada su yi zai su tare ko eh, ai waɗansu makafin ka lura sandan na gefe, shi ɗan jagoran ake riƙe shi, yana dafe da kafaɗansa, mafi yawa yana sane zai iya masharri, to in ya riƙe shi to fa sai dai a raba. Eh, to haka ya kamata duk gurin da kake da shehi ya zamo kana bin sa riƙon makahu, wannan ka dadime shi ba nufin saki. Falesta sigbi ta masukul ama ala shaɗil bahari, ka gani ko? Kamar yadda makaho zai riƙe, ba za ka ce a riƙe ba sandan ba, a gefen kogi ne. Da aka riƙe shi ne za a mutu a mutu ga baki ɗaya. Bilƙa'idi, bi haisu ya fulu amruhu ilai bil kulliyati, ka gani, ta gunda zai ba da kansa gaba ɗaya. Wala ya halif qawluhu fi wurdin wala sadara, ba zai saba da maganansa ba wajen zuwa hawa ko gangara. Wala yabqa fi mutabati shay'un, ya ba da kansa gabaki ɗaya kawai. Wala yazar wali alam, ya sani anna nafa'ahu fi khadai shekhahu, idan amfaninsa shine kuskuren shi a cikin nafa amfanin shi, kuskuren shi ne. Law akhta aksara min nafi'i, ko da zai yi kuskure so nawa shehin zai gyara masa. Fi sawabi nafsi law asaba, kaga fa khadawun li shehin aqawmu alayqu min al murid inda man al aqal ko fa khadawun li shehin, kuskuren shehi a khadaw, fa khadawun li shehin aqawmu alayqu shine fi dacewa min al muridi inda man aqal. Allah ya kiyaye, bari mu tsaya nan. Za mu shiga ko mun yi kusa da babin, amma mu tsaya insha Allah za mu ga yadda Allah zai ko abin najibi sahara waragi. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqi wal haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min dar lazim salatan tamla al azala wala abad az-zamana ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لم واحد أحد.
Amin. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب الفاتحة.
Amin shi. Saka. Saka yi.